Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Kada ku manta, idan wannan ne karo na farko da kuka shiga wannan YouTube channel tamu, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu information da zarar mun ɗora. So alhamdulillah, recently mun yi drawing chart ɗinmu a dangane da wato gold da kuma analysis da muke gabatarwa a wato wannan channel ɗin tamu, wanda na ce muku idan na zo ne drawing chart ina sai na kai kusan sati ɗaya in dai ba fita daga wannan abun ba, I will maintain that position ina cikin shi. So alhamdulillah, na fara yin tutorials da dama dangane da wato market da kuma yanayin da abubuwa ke tafiya na wato abubuwan forex. So in ba ku manta ba, na fi shahara akan trading ɗin gold saboda shine wato pair ɗin da nakan shige shi a rana in fita ba tare da ya ɓata min lokaci zuwa na kai zuwa washe gari ina trading ɗin shi ba. So alhamdulillah, abu na farko da nake so ku fara sani shine wato yanayin da muka fara aiki a VIP ɗinmu. Wato jiya mun yi hosting Zoom class da ni da student nawa, wanda kuma yau ma za mu ci gaba da yin wannan wato class ɗin. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani a haka, na yi drawing chart na wato gold, wanda already mun samu breakout na dropping ɗin wato gold zuwa waɗannan wajaje. Let me change the color of this thing wato this. So mun samu dropping na wato gold wanda ya dawo zuwa nan wajajen, wanda muna expecting it may go here, come down to this level. So idan ya dawo wannan wajen, a nan ne mu kuma za mu ɗauki wato long position ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, wannan abin na yi shi haka zuwa wato wannan tashin saman nan shine long position ɗinmu. So abin lura a nan wajajen shine yadda ne drawing chart ɗin nan shine za mu ci gaba following da following ɗin gold har zuwa nan wajajen. So a nan kuma shine signal ɗin da nake bayarwa na wato VIP zuwa za ga mun shiga irin 40 pips zuwa 30 pips. Stop loss ɗin is very minimal, sannan muna da high take profit level. So nan kuma idan muka zo muka shiga wannan entry ɗin, is a long term trading. So idan muka shige shi, muna aiming about how many pips? Daga 1828 za mu shiga. I'm sorry, let me check it very well yadda na wato sanya wato entry na. So now kunga entry ɗin zai shiga 1834, sorry, 1829. 1829 zuwa 1828 za mu entry ɗinmu na wato buy, za mu long, sannan muna da stop loss ɗinmu 1821. So that's about, almost about muna da almost about me zan ce muku, almost about 70 pips stop loss, sannan muna da almost 1000 wanda 1828 sai mun kai 19, kusan muna 1901, kusan muna about take profit ɗin is very very high. Daga 1828 zuwa ko da 1870 ne. So already muna take profit ɗin very long take profit, wanda kuma da yardar Allah zai je zuwa wannan wajen ya mana take profit ɗinmu da yardar Allah. So let me go back, sorry. Wato zai je mana zuwa wannan wato take profit level ɗin da muka bayar. So now abin lura a nan shine yadda muka ba da wato wannan analysis ɗin ne shine abin lura shine idan muka duba nan wajajen is a strong point, sannan kuma nan shi zai ƙara representing ɗin wannan wajen saboda bai riga ya creating ɗin shi ba in the history of gold entirely. So waɗannan wajaje dole ne idan aka taho haka, aka taho haka, aka taho haka, aka taho haka, tunda an samu breakout na nan wajajen, so still za mu ƙara dawowa nan. Daga nan ne kuma za mu yi long ɗin shi zuwa nan. So daga nan ne market to decide either idan ya yi breaking ɗin wajen nan za mu tafi zuwa long of hot ne ko wannan. So daga nan kuma market za ta yi deciding which is the best for it to be doing. So duk waɗannan wajaje da kuke gani is a key level. Wannan is a resistance point, wannan kuma is a support point. So now resistance becomes another support point. So is a abin da ya faru ne a daidai nan wajajen. Kun gani da aka samu waɗannan rejections ɗin, ka duba history kamar yadda kuke nake nuna muku, nan wajajen is a resistance point. Sannan kuma muka duba history, gashi nan yayi ƙara representing itself around this place, wanda kuma tun daga lokacin da ta ɗauki buy shine aka dinga yi da duk waɗanda ya ɗauki advantage ɗin wannan wajajen. So already yana cikin profit sosai da sosai ko da ku anan yake. So shi yasa this is the advantage na faɗa muku, kowane kalar long term trading ana ɗaukar mai profit ne based on wato yanayin tafiyar da kuka yi. Idan kuka tafi kamar 200 pips, 180 pips, 250 pips, Take your profit is enough, saboda stop loss ɗinka baya iya zuwa wannan wajen. So akwai abin da na faɗa which is very important a Zoom class ina da na gabatar ga waɗanda suke subscribing na wato Sa'ad Forex Basic Class. Already mun yi bayani akan wato waɗannan abubuwa da ya kamata mutum yadda zai rinka taking long time trading, da yadda zai rinka adjusting in stop loss ɗin shi, da yadda ya zama profitable trader, wanda na faɗa muku ko da 0.01 kake amfani da shi zai iya baka almost $80 akan wato long time trading da muke amfani da shi. Let's make it example of this place. Nan wajajen is a long time trading. Idan ka riga ka ɗauki position a irin waɗannan wajajen, abin da zai baka daga 0.0 a nan ne za ga duk kuɗin da ka sa, ko da kuwa $50 ne, za ka kana yin times 3 ɗinta, times 4 ɗinta. So ga waɗanda suke ƙoƙarin su shige wato wannan trade ɗin ba tare da waɗanda suke tare da mu ba, mu dai kafin idan ya zo nan wajajen ɗin ma, we have to see the price action, what is telling us. Dole mu ga mai price action yake so ya gaya mana, wanda kuma za mu yi deciding akan shi, then we will take decision about it. So abin da za mu yi shine, idan har ya zama da cewa ya zo wannan level ɗin da muke bayani, wato wannan shi level ɗin, za mu taking decision ne akan wannan level ɗin, mu ga ina ne to menene market ɗin take so ta telling us. Idan muka fahimci abin da, then we will take the long trading. So anan ne zan sa musu cewa this is long time trading. Muna da stop loss which is very very high, kamar yadda na faɗa muku a wato a baya. Idan muku manta ba, sai ɗin da muka gabatar shi, ku duba YouTube ina, na ce muku we have long wannan inda na sa stop loss ina around this place, wanda tun daga wajen nan gashi ne da ya tafi almost 450 pips around this place. So daga nan kuma zuwa nan ya ba mu almost kusan 800 pips akan wato dropping din da yi a wato baya. So wannan it is sign of yadda ake trading. 800 pips, idan kana amfani da 0.01, you have $80, $80 dot. Wanda ya shigo da $50 ya samu $80. So kun ga is already account is already times 2, abin ya riga times kusan 3 ma za mu ce na wato ainihin wato account ɗin shi, which is very very important. So amma kafin nan akwai abubuwan da ya kamata mu duba, shine economic calendar. Economic calendar, anan da muke sanin cewa me zai iya zuwa wanda zai janyo wa dala faɗuwa, ko kuma me zai iya janyo wa dala wato zama ta zama wannan. Kamar yadda kuke gani, na da economic calendar, kamar yadda kuke gani Sa'ad Forex gashi na anan sama, wato nan wajajen ina da already economic calendar inda nake using din shi, wanda yake da sunana, kamar yadda kuke gani haka. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka fara sani. Na faɗa muku cewa as a trader you should never avoid economic calendar. Economic calendar is very important idan kuna so kai trading, wanda ita ce za ta baku dama ku ringa gane ina ne direction ɗin kasuwa, kuma sannan ita ce za ta baku dama ku daina shiga kasuwa a kodayaushe. Kamar yadda kuka sani cewa ni ina bin sannu a kan wato trading. Me yasa nake bin sannu shine ina barin in ga move ɗin kasuwa sannan in shiga cikin kasuwa, wanda ya sanyo min hakan ya sa ni zama na successful trader, ya zama na cewa ko da yaushe I'm making withdrawal, wanda kuma nake so in ga cewa duk wani dan arewa ya samu wato wannan knowledge din na ainihin wato yadda zai rinka amfani da damar shi wajen ganin cewa yana withdrawal ne a ko da yaushe, sannan ya zama da cewa is not a aggressive trader. Aggressive trader shine wanda zai rinka sanya random trade ko kuma ya zo ya take revenge a kasuwa ko kuma wannan. So akwai aggressive trader waɗanda they don't care about their money management, ba ruwansu da money management, kawai za su ringa shiga trading ne anyhow, in the sense of su ringa doubling na account ɗinsu within short period of time, which is very very bad. So irin waɗannan abubuwa gaskiya they are very very bad, abubuwa ne waɗanda I don't recommend anyone to be doing it. So akwai abubuwan da suke very important, kamar yadda na muku bayani. Idan kuna so ku san wato wani pair za ku rinka trading as every day, idan ka tashi ƙarfe 6 ne, bayan ka yi sallah ka ƙarfe 5, ka yi wannan ɗinka, ka tashi ƙarfe 6. Sannan akwai, in ba kuma ba, akwai session by session. Muna da London session, muna da US session, sannan kuma da Asian session. So in ya zama da cewa you want to trade the wato abin da ake kira da London session, which is our session as in kana in Nigeria, we are trading based on London session. So abin da za ka fara shine, don't avoid the economic calendar. You have to open your economic calendar, which is the recommended abin da muke amfani shine Forex Factory. Forex Factory is a tools da yake nuna maka wato abubuwan da suke so su faru dangane da wato kasuwa, whether we have interest rate, FOMC meeting, muna da wato BOC ko CPI da sauransu da sauransu. So duk waɗannan abubuwa da kamar irin wato GDP, gross domestic GDP na wato kowane ƙasa, RBI statement da kuma sauransu, da irin da duk wani irin abubuwa da waɗanda suke janyo wato currency din mutane ya gaining strength ko kuma ya gaining weakening. So duk waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin part of economic data da muke amfani da shi wajen ganin cewa mun san ina ne direction na wato kasuwa. So Forex Factory, kamar da kuka gani, muna cikin shi a ranar Monday da muke, shine on 6th of this month da muke ciki, wato ranar Monday muna da wani news wanda is very very, idan kuka ga wannan color din is not is a medium, abu ne wanda ba zai iya driving din market ta moving sosai da sosai ba, kamar abin da ya faru a recently ranar Friday din nan da muke da NFP, non farm payroll, da America take gabatarwa duk wata, duk ranar first Friday of a month. Kowane Friday na wato wata, farkon wata, tana gabatar da non farm payroll ɗinta. So kamar yadda kuke gani, ranar Tuesday muna da cash rate, shine na wato AUD. So kun ga wannan duk wata pair da kamar AUD USD, kamar AUD CAD da AUD GBP AUD da kuma AUD da sauran duk wani dai pair da ta tashi da AUD, kamar Euro AUD, irin su GBP AUD, AUD USD. So waɗannan pairs ɗin, there is tendency, abu ne wanda yake is very very common wanda zai iya janyo driving din market din, either it will go down around a ce 50 to 100 pips within abin da bai wuce na minti ɗaya ba ta wannan tafiyar, ko kuma ta going off about 100 pips cikin abin da bai wuce na kankanin lokaci ba. So dukkan waɗannan abubuwa, so su ake avoiding idan an zo irin waɗannan. So ranar Tuesday muna da shi around 4:30 a.m., ƙarfe 4:30 daidai na yamma za a gabatar na wato safiya kenan, ko zan safiya za a gabatar da AUD kenan, kuma lokacin ma already muna cikin bacci. So akwai kuma USD wanda za a yi shi ƙarfe 6 na wato yamma, wannan Fed Chair Powell. Sannan kuma akwai CAD BOC Governor Macleans, akwai wanda to duk wanda ya yi wannan rate din, there is a tendency for the market za ta iya tafiya about, kamar yadda nake faɗa muku wannan cash rate ɗin nan. To shine duk inda ga rate ɗin nan yana nuni da cewa movement ɗin kasuwan is very very zai tafi ne sosai da sosai fiye da ba kwa tsammani. So now ranar Wednesday muna da FOMC member Williams speaks, wannan speaks za a yi. Sannan kuma ranar wato a da ranar Wednesday da bamu da wannan. Sannan ranar Thursday muna da monetary policy report na wato GBP. So wannan GBP ne, kamar Great British Pound ne da muke amfani da shi domin wannan. So ita ma wannan za a samu wato economic data release ɗinta wanda zai iya janyo mata wato ta ringa tafiya babba. So na kuma ranar Friday muna da GDP, gross domestic product kenan, shine GDP ɗin nan. Sannan akwai prelim, akwai kuma GDP prelim ɗin nan, shine wato wannan. Sannan kuma da is very medium. Sannan kuma a da ranar Friday muna da CAD employment change, unemployment rate prelim wannan. So wannan CAD ɗin ranar Friday ita nake tunanin za a samu movement na ta sosai da sosai a kasuwa, which is very very abinda na riga na san da shi ne dama, wato wannan employment rate ɗin nan da kuma unemployment rate da kuma employment change. So waɗannan abubuwa suna driving ɗin CAD ya zama da cewa ta yi movement mai ƙarfi a wato kasuwarta na wato na. So wannan kamar USD CAD, kamar CAD JPY, irin su CAD GBP CAD da sauransu. So duk waɗannan za su samu movement mai ƙarfi a kasuwar ranar Friday around 2:30 p.m., wato ƙarfe 2:30 na rana za a samu wato wannan tafiya na wato employment change ina da unemployment. To at exactly this time around za a samu wannan movement din da yadda Allah. So this is the tutorial about situation na wato gold da muke bayarwa duk sati. So nan za mu ci gaba da wato holding, mu gani me za mu yi. So insha Allah we have fruitful abin nan. Gaskiya na ji daɗin kasancewa wato ba mu da wani news wanda zai iya driving din market ɗinmu fiye da yadda ma to wanda kuma zai ba mu dama mu samu kuɗi sosai da sosai wannan satin da yadda Allah, a cikin wato ni da student ina da muke cikin wato AS Basics Investment. So insha Allah I will check and I will share my signal a yanda za mu rinka trading ɗin nan with very risk management, muga cewa wannan satin mun samu maƙudan pips waɗanda za su sa mu ta withdrawal da yadda Allah. So insha Allah bidiyon na ma'anar da dakata don nake cewa sai ba on trading, happy trading, bye bye. Kada ku manta ko da yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu information namu da zarar mu ɗora. Da wannan nake cewa sai an jima on trading, happy trading, bye bye.